Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata akan shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To jama'a masu sauraro na, insha Allah zan kawo muku irin nasarorin da ƙungiyar Hamas suke samu akan sojojin 'yan mamaya na Isra'ila. Za ku yi cewa shugaban Hamas Abu Ubaida ya ce Isra'ila tana wasa da rayuwar sojojinta. Sannan za ku ji wani tsohon wani kwamandan Isra'ila ya bayyana irin wahalar da suke sha a wajen yaƙi a kan zirin Gaza. Sannan za ku ji ministan harkokin wajen Faransa ya ce an kashe Faransawa 41 a harin da aka kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Sannan za ku ji Iran ta aiwatar da hukuncin kisa kan mutumin da yi ma Isra'ila leƙen asiri. Za ku ji cewa Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 47 a safiyar Lahadin da ta gabata, ciki har da 'yan gudun hijira. Reshen sojoji na ƙungiyar Hamas wato Al-Qassam Brigade ya ce Isra'ila tana wasa da rayuwar sojojinta da aka yi garkuwa da su, shi ya sa ma a ranar Juma'a ta kashe uku daga cikinsu da gangan. Ya ce yana cikin shirin Isra'ila na ƙin ɗaukar nauyin abin da ya rataya a wuyanta. Kakakin Al-Qassam Brigade Abu Ubaida ya fitar da wata sanarwa inda yake cewa maƙiya na ci gaba da yin wasa da rayuwar sojojinsu da muka kama, suna cikin watsi da buƙatun iyalansu. Ya ce da gangan Isra'ila ta kashe sojojinta uku jiya, inda ta zaɓi kashe su maimakon a sake su. Wannan zallan aikata laifi ne da ta daɗe tana yi kuma take ci gaba da yi game da mutanenta da ke tsare a Gaza. Abu Ubaida ya ce Isra'ila ta zaɓi ta kauce wa nauyin da ke rataye a wuyanta da kuma tasirin hakan. A ranar Juma'a, Isra'ila ta sanar da cewa bisa kuskure dakarunta sun kashe mutum uku da Hamas ta yi garkuwa da su a lokacin faɗa a yankin Shuja'iyya da ke gabacin birnin Gaza. Ƙwarya-ƙwaryar bincike da sojoji suka yi, wanda kafafen watsa labaran Isra'ila suka wallafa a ranar Asabar, ciki har da gidan rediyon sojin Isra'ila, ya nuna cewa sojojin sun nuna halayyar da ba irin ta ta dace ba, abin da ya sa aka kashe waɗanda ake tsare da su, duk kuwa da cewa suna ɗaga fararen tutoci a yankin na Shuja'iyya. Wani kwamandan sojin Isra'ila ya ce babu yadda za a yi mu iya ƙwato fursunoninmu ta hanyar ƙarfin soja, mafita ita ce musayar fursunoni. Ɗaya daga cikin iyayen sojojin Isra'ila ya ce Isra'ila ta jefa 'ya'yanmu cikin riƙaƙƙun zakuna a Gaza. Mahaifin ɗaya daga cikin sojojin Isra'ila ya ƙara da cewa sojinmu ɗaya ya fi gaba ɗaya Falasɗinawan da ke kan Gaza, don haka ba mu ga dalilin da zai sa a tura 'ya'yanmu can ana kashe su ga banza ba. Kakakin sojin Isra'ila ya ce muna cikin yanayi mai wuya da wahala da kuma akwai abubuwan da bai kamata mu faɗa ba a kan Gaza. Ministan harkokin wajen Faransa ya ce an kashe Faransawa 41 a harin da aka kai ma Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Uku daga cikin 'yan ƙasarmu na cikin waɗanda aka yi garkuwa da su a halin yanzu haka a zirin Gaza. Isra'ila ta sake kashe Falasɗinawa 47 a safiyar Lahadi, daga ciki har da 'yan gudun hijira. Falasɗinawa aƙalla 47 aka ba da rahoton cewa Isra'ila ta kashe a wasu hare-hare ta sama da ta kai a birnin Jabaliya da sansanin 'yan gudun hijira a zirin Gaza, kamar yadda kafar watsa labaran Falasɗinu ta rawaito. Wasu mazauna yankunan sun tabbatar da cewa akwai mutum 90 waɗanda aka raunata, wasu kuma na ƙarƙashin ɓaraguzai. Jirgin yaƙin Isra'ila kuma ya kai hare-hare a gidaje da sansanin 'yan gudun hijira waɗanda ke tsakiyar zirin Gaza, inda ya hallaka aƙalla mutum 12 da raunata gwammai, waɗanda akasarinsu jama'a ne da a baya suka rasa muhallinsu, kamar yadda hukuma ta bayyana. Yanzu kuma za ku ji cewa Iran ta aiwatar da hukuncin kisa kan mutumin da ya yi wa Isra'ila leƙen asiri. Mahukuntan Iran sun aiwatar da hukuncin kisa kan wani mutum da suka same shi da laifin yi wa hukumomin leƙen asirin aiki a birnin Sistan Baluchistan a Asabar ɗin nan, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Iran ɗin ya rawaito. Kamfanin dillancin labaran na Iran ya rawaito cewa mutumin yana yi wa hukumomin ƙasashen waje aiki, musamman ma hukumar leƙen asirin Isra'ila, ta yanda inda yake ba su kundaye masu ƙunshe da bayanan sirri. Ba a bayyana sunan wannan mutumin ba, babu wani cikakken bayani akan yadda aka kama wannan mutumin, amma kamfanin dillancin labaran Iran ya ce an yi fatali da ɗaukaka ƙara da aka yi kan hukuncin da aka yi masa. Hukuncin kisa da aka aiwatar a gidan yarin Zahedan na yankin Sistan Baluchistan Na zuwa ne kwana guda bayan da 'yan tsageren Baluchan suka kai hari a kan wani ofishin 'yan sanda suka kashe jami'ai 11 tare da jikkata da dama. Jama'a, wannan shine ƙarshen labarin namu, sai idan mun samu wani za mu zauwa kuma mu ɗora muku insha Allah. Kar ku manta da yi mana sharing da liking da comment da kuma danna mana alamar subscribe.